Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Laraba 6 ga watan Zulhijja, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1445, wadda ta yi daidai da 12 ga watan Yuni shekara ta 2024. Musamman labaran namu da fadar shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi wata gana tare da shugaban bankin ba da lamani sashen Afirka Abebia Aemro Selassie, inda suka tattauna akan mahimman batutuwa da suka shahi ci gaban na ƙasar ta Nijar. A fitowarsa daga ganawa da shugaban ƙasa, shi daraktan ya ce ya zo ne domin ya yi ma shugaban ƙasa bayani akan ayyukan alherin da suke so su fara a nan Nijar nan ba da daɗewa ba, da kuma goyon bayan da suke ma majalisar ceton ƙasa ta CNSP akan gwagwarmayar da take da kuma ƙoƙarinta na ƙwato ma ƙasar Nijar 'yancinta. Sai kuma daga nashi ɓangare, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ya kira wani zaman taro a jiya ɗin nan tare da shugabannin ma'aikatu da kuma furoje-furoje na cikin gida da na waje da ke ƙarƙashin ofishinsa, domin a duba a gani ayyukansu da aka dakatar, don ganin yadda za a yi a binciko duk ilahiran ayyukan da suke yi waɗanda aka tsaida biyo bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli da ya gabata kawo yanzu. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kira wannan taron domin a tattauna a kuma tsaida ruwan miya akan hanyoyin da suka kamata a bi domin tada wa'annan ayyuka na karuwar al'umma. Sai mu isa a jihar Damagaram, inda ministan albarkatun noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya isa a jihar Damagaram, inda ya soma rangadi a birni da ƙauye. Ga kuma sakamakon rangadin departamentin Balbaji daga Kasim Mutare da Lawal Usaini.
Wannan tawaga ta mai girma wato ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo, isowar shi nan cikin jihar Damagaram a karkarar wato Belbeji, fitowar shi daga Maradi, ya samu kyakkyawan tarbiyya a tsawon kilomita 10 daga gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo. Bayan haka sun gaisa da prefe na departament ɗin Belbeji da chef de canton na Tarka da kuma chef de groupement na yayan Hulani na nan Damagaram da kusoshin wato ma'aikata daban-daban na jiha da na komin da kuma wakilan jami'an tsaro wato daban-daban. Mai girma ministan da ke kula da sha'anin noma da kuma kiwo, ma'anar wannan rangadi nashi shine na ganin yadda ake tafiyar da sha'anin huji a cikin wato wuraren ƙasar mu daban-daban, musamman ma wuraren noma da kuma kiwo. Bayan haka mai girma minista yakan unhwani da wannan dama, Usman Alhaji Muhammad, albarkacin wato wannan rangadi domin tattaunawa ya ga kuma yadda halin wato damana da sha'anin wato kiwo, musamman ma ciyawar busashe, suke ciki a wannan mawuyacin hali. Don haka kai tsaye isowar shi nan cikin jiha sai ya nihi cikin karkarar wato Batte, wannan babban santar da ke a tsawon kilomita kusan 40 daga karkarar Belbeji. Centre de multiplication na Batte na raya irin wato dabbobi an girka shi ne a shekara ta 1980, kuma yana da faɗin murabbi'i wato eka 33,800. A halin yanzu akwai wato awaki, akwai raƙuma, akwai kuma shanu, waɗanda dukkansu a halin yanzu ana iya cewa dai kadaran kadaran dan babu isasshen abinci da kuma ruwa. Alhali shi wannan santar lokacin da aka girka shi, babban gurin shi shine a samu wato iri na dabbobi daban-daban kamar wajen 7,000. Yau da 'yan shekaru abin da ke ciki bai wuce 4,000 ba, amma a yau duka-duka ba su wuce 167 ba. Wannan abin a sha ne, wannan abin kaico ne, in ji mai girma minista. A wajen tafiyar da wannan aiki cikin tsanaki akwai matsala ƙwarai da gaske, banda matsalar gewayewa, matsalar ƙarancin dabbobin, matsalar kuma abin da ya shafi ruwa da dai wato makamantansu. In ji mai girma minista, insha Allahu, dangance da niyyar da ke shaƙe a zuciyar shugaban ƙasarmu General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisar sojoji ta ƙasar nan tamu CNSP, a tsaye suke tsayin daka ofishin da yake wa jagoranci domin kawo sauyi da samun canji da samun ci gaba a irin wato wannan santar daban-daban domin a cimma babban gurin da ake da shi. Don haka ya nuna cewar insha Allahu tuni ofishin da yake wa jagoranci na ci gaba da ɗaukan ƙwararrun matakai na ganin yadda lalle wannan santar za a maido mishi huskar shi ta da. Bayan haka wato mai girma minista ya yi unhwani da wannan dama domin tattaunawa da manoma da kuma makiyaya kai tsaye, inda ya ba su labarin cewa tuni dai shugaban kasa ya ba da umarni don sai da cimaka ta bisashe cikin farashi mai rahusa. Wannan kwa don sauƙaƙe musu irin zahin ciwon da ake ji yanzu na rashin isasshen cimaka wato ta bisashe a irin wannan lokaci da damuna har yanzu bata sauka ba sosai a waɗansu wuraren. Mai girma minista a nan take ya ba da umarni Ga ofishin ma'aikatar jiha mai kula da lafiyar dabbobi cewar a kawo kimanin ton wato 30 na cimakar bisashe don sai da ma jama'a cikin farashi mai rahusa a wannan yanki. Haka mai girma minista ya ƙara tabbatar musu da yanzu haka ofishin ministan dai da yake wa jagoranci dangance da umarnin da shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya ba da, akwai tsari da suka kirkiro yanzu haka na yadda za a riƙa noman wato ciyawa a wurare da dama cikin ƙasar nan tamu don kauda duk wata matsalar cimaka ta bisashe da ake fuskanta wato duk shekara in dai damuna ba ta yi kyau ba. Bayan haka mai girma minista ya isar ma al'umma a dukkan wuraren da ya ziyarta gaisuwar magabata na ƙasar nan tamu tare da fatan su buɗe ido sosai a inganta sha'anin tsaro, a yi roƙon Allah madaukakin sarki kuma Allah sabka man damuna mai albarka. Daga nashi wajen mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo a dukkan wuraren da ake ziyarta yakan ƙara ma wato waɗannan manoma da kuma kiyaya kuzari, sannan ya tabbatar musu da cewa don inganta wannan sha'anin noma da kuma kiwo ne gabaki ɗaya ma wato jiha ta yi yunkuri ta kawo taimako na kimanin ton 70 na cimakar bisashe, musamman ma wato dusa, sannan da waɗansu ƙwayoyin magunguna daban-daban kimanin 200,000 wanda aka meka a ma'aikatar jiha mai kula da kiwon lafiyar dabbobi don kyautata ma wato irin wannan makiyaya a irin wannan lokaci na mawuyacin hali.
Duk dai a jihar Damagaram majalisar tsaro ta jihar ta gudanar da zaman taronta a yau ɗin nan a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Laftana Kanal Isufu Labo, wanda bugu da ƙari shine shugaban majalisar. A nan ma Kasim Mutari da Muhammad Usman sun aiko mana da wannan rahoto.
Ita dai wato wannan babban majalisar tsaro ta huskar wato jihar Damagaram lokaci-lokaci takan zaman taronta domin ƙara tattaunawa bisa kan sha'anin tsaro da kula da sha'anin kare lafiyar al'umma da kuma dukiyoyinsu baki ɗaya a cikin ita wannan jiha ta Damagaram. Wannan yana daga cikin babban nauyin da ke zamne ko wance da ke kumshe a huskar wato wannan majalisa ta jiha. Akan haka shugaban wato wannan majalisa bugo da ƙari gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo ya nuna cewar wannan zaman taro na da mahimmanci ƙwarai da gaske domin za a yi raskona bisa kan sakamakon abin da za a yi riƙewa game da sha'anin tsaro tun lokacin wato zaman majalisar na ƙarshe har zawa wato wannan lokaci, irin rawar da aka taka ta huskar jami'an tsaro daban-daban da irin namijin ƙoƙarin da aka yi don kare lafiyar jama'a da kuma dukiyoyinta gabaki ɗaya. A taƙaice dai ana iya cewa alhamdulillahi an taka rawar a zuwa gani ƙwarai da gaske bisa kan sha'anin tsaro a cikin wato wannan jiha ta Damagaram, gabas da yamma, gusum da arewa, wanda shine dama babban nauyin da ke a bisa kan ita wannan majalisa. Akwai waɗanda aka sa hannu a kansu 'yan tada zamna tsaye ko kuma 'yan fataucin miyagun ƙwayoyi da dai waɗanda ake tunguma bisa kan wannan ko wancan laihin, waɗanda dukkansu akan sa su wato hannun alƙalai mashara'anta. Babu shakka in ji mai girma gwamnan jiha, wannan kuma wuri ne da ya kamata mu yi tsinkaye mu ga nan gaba irin ƙwararrun matakan da ya kamata mu ɗauka ko mu inganta su sosai da sosai don kare lafiyar jama'a da sha'anin tsaro ga baki ɗaya a cikin ita wannan jiha ta Damagaram, wanda shine babban gurin shugaban majalisar wato sojoji ta ƙasar nan tamu General de Brigade Abdurrahman Tchiani bugo da ƙari shugaban ƙasa. Haka kuma irin wannan maganar tsaro na shaƙe a zuciyar wato hukumomi gabaki ɗaya na riƙon ƙarya, musamman ma kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine bugo da ƙari ministan wato sha'anin kuɗi da tattalin arziki. Don haka in ji mai girma gwamnan jiha yana da kyau ƙwarai da gaske a jajibirin wato wannan muhimmiyar sallah ta layya nan ma mu san irin hanyoyi da ƙwararrun matakan da ya kamata mu ɗauka da ya zamanto shagugullan wannan sallah da dai duk sauran waɗansu abubuwa na yau da kullum na al'umma sun gudana cikin tsanaki ba tare da wani tashin hankali ba. Babu shakka a nan ana fatan kuma dangance da irin wannan jan namijin ƙoƙari da jami'an tsaro ke yi, al'umma gabaki ɗaya farar hula da kuma soja a limka kuzari na roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar man da wannan kwanciyar hankali mu samu ci gaba. Allah ba mu nasara kan maƙiya na gida da na ƙetare. Bayan haka mai girma gwamnan jiha ya nuna cewar za a ba da ƙarfi albarkacin wannan zaman taro bisa kan yaƙi da faskwabri da kuma yawo da waɗansu makamai da waɗansu jama'a ke yi ko cikin ƙa'ida ko ba cikin ƙa'ida ba. Wannan kwa domin inganta sosai sha'anin tsaro a kaf cikin faɗin jihar nan da kuma faɗin ƙasar magabaki ɗaya.
Sai kuma sanarwa ta ƙungiyar SNAP, ƙungiyar ma'aikata masu aiki a ofishin ministan mai, wanda suka yi tur da Allah wade da mugayen tabi'un da ƙasar Benin ta nuna, inda ta kama ma'aikatan WAPCO a sahun gaba shugabar ma'aikatar ta WAPCO Ga dai abin da sanarwar ta kunsa ta bakin Usman Abdullahi, mamba ne na ƙungiyar.
Su waɗanga ma'aikata na da an ka muka ce abokanmu ba su jima ba da an ka maida su ma'aikatan WAPCO. Shi ne mun yi mamakin cewa da su can 'yan Benin suna cewa a'a, wasu 'yan leƙon asiri ne an ka aika. A'a, ba haka nan take ba. Ma'aikata ne waɗanda an ka ba WAPCO don su je su gudanar da su kula da cika jirgin da ya taho shi ɗauki mai, shi zamanto ayi tare da su, ayi tare da 'yan Benin, kuma ayi tare da kowa da kowa. Amma abin da ya ba mu mamaki cikin wannan tafiya, sai an ka ce kai tsaye an kama mutanen, an ba su da inci na su tahi a yi tare da su bisa su gani da idanansu jirgi za a lodi ne, su shaida da cewa ga abin da jirgi ya loda. Da yin haka da Benin ta yi, lalle ta karya ƙudurce-ƙudurce wanda ta rabata ma hannu da kanta na cewa 'yan ma'aikata masu kulawa da wannan haraka mai ya zamanto duk abin da za a yi da su, kowane ɓangare ya zamanto akwai wakili ne tsaye. Akwai wakili ne tsaye. Wakilai su ne wakilan gwamnati, wakilan WAPCO na Niger da WAPCO can da wakilan gwamnati na Benin. Sai gashi cewa Benin ta ce su ba su raida ba da cewa 'yan Niger suna cikin wannan tafiya, sai dai su cika wannan jirgi su kadai. Shi na mun ka taro yau mun ka ce mun yi Allah wadai da wannan ƙuduri da gwamnatin Benin ta ɗoka na kama. Mun yi tir da Allah wadai wannan ƙuduri ta ɗoka na kama 'yan uwan namu da an ka hana musu su yi aikinsu, saboda an aika su ne saboda su yi wannan aiki. Mun yi kira wannan ƙungiya ta mu ta taru yau don kira da gwamnatin Benin shi saki 'yan uwan namu da an ka kama ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda sun ka tahi su yi aiki bisa hujja da an aika su su wakilci WAPCO. Kuma mun yi kira da cewa su 'yan Benin, mun yi mamaki, nika son cewa mun yi mamaki da gwamnatin Benin ga son man Niger, amma ba shi son 'yan Niger, ba tare da 'yan Niger suna tahiya ciki ba, suna yi tare da su. Abin ya ba mu mamaki. Mun yi kira da a saki 'yan uwanmu, a bar su su yi aiki kamar wada an ka tanada. Kuma abin ya ba mu mamaki, wata takarda da WAPCO Benin ta aiko na cewa a ba wani Shinuwa nan gwamnatin Niger shi ba Shinuwa incin da cewa shi ne zai wakilta ma'aikatan Niger can wurin lodin mai. Shi ne yau ma'aikata masu kula da man fetur, ƙungiya masu kula, mun ka ce ba mu raida da haka nan ba. Mu yi tir da Allah wadda da haɗin kai da ƙungiya WAPCO Benin take yi da gwamnatin Benin da wasu 'yan mutane ƙasashen waje wanda suka son da duka hali su hana muna mu ci gaba da wannan hidda mai zuwa ƙasashen waje.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labaran namu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na da suka taimaka mini, ni da na shirya na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya, ma'assalam.